Sirran Gini, babi na 24. Bismillahirrahmanirrahim. Da ƙyar ya iya tada motar ya nufi gidansa. A hankali yake driving har ya iso gidansa. Yana fakin ya fito cikin hanzari, kawai ya nufi part ɗin Zulaiha. Ita ta zo masa a zuciya a wannan halin da yake ciki. Ƙirji kawai yake so ya sha kamar mayunwacin bebin da aka haife shi. Ya wuni bai sha nono ba. In yana jin wannan yanayin bayan Batul, Zulaiha ke ɗan zuwa kansa sometimes. Amma gaskiya ba kamar Batul ba. Gaba ɗaya Batul ce feelings ɗin nasa ma baki ɗaya. Sam ba shi yanda yake ciki yanzu. Ya danganta hakan da yanayin dirin da Zulaiha ke da shi. Ko don yana son ƙirji ne yanzu bai sani ba. Ya turo ƙofar falon ta kamar mayunwacin zaki ya sako kai. A falo ya tadda ta tana kallo, bacci ya kwashe ta bata ankare ba. Kwance kan kujera three seater, ta yi kwanciyar rigingine, irin kwanciyar ta kan sama. Ta sha wata karuwar night gown, komai nata ya bayyana. 'Yar gayu ce ita, tana son harkar dressing ɗin ƙananan kaya. A hakan ma dan namijin baya kula ta, sai dai zaman haƙuri. Jarud, rabonsa da ganinta tun ran da ya shigo ya ganta tana kallon fim ɗin. A fim ɗin batsa, idanuwansa ya tsayar kan ƙirjinta. Sun cika sun ƙoshi kamar za su fashe. Ya jima a kanta, yana kallonta. Sam, amma bai ji komai ba, sai ma ya ji yanayin da ya shigo da shi ya lafa masa, ba kamar yadda ya shigo falon ba. Wani tunani ya rufe sa. Ya ji an ja wani tsaki. Sam bai san ta farka ba, saboda yana duniyar tunani. Sai da ya ji an ja tsaki. Hajiya Zulaiha ce ta farka ta gan shi a kanta. Ba ƙaramin tsoro ya bata ba. Ya ƙure ƙirjinta da ido, shine da ta kalle shi ta ga inda yake kallo ta galla masa uwar harara. Daidai suka haɗa ido. Ta sake jan wani mungun tsokin a karo na biyu. Jarud bai ce mata komi ba. Kawai dai har yanzu yana kallon ta, tunani-tunani ya ishe shi a ruhinsa. Shi fa a zatonsa ya warke ne a tunaninsa na yau. Saboda yau ya yadda jikinsa ya canza ba kamar yadda yake ji a da ba. Haka zuciyarsa ke raya masa. Amma gabaki ɗaya da ya zo kan Zulaiha sai ya ji bai jin komai. Nan da nan yanayinsa ya fara canzawa, hankalinsa ya fara kwanciya. Ko kaɗan, ƙirjin Zulaiha ba sa ba shi sha'awa. Don haka ya fara tantamar warkewar tasa. Shi dai ya san da a ce Batul ya gani a kwancen nan da sai ya faɗa mata. Ƙila ma sai ya mata fyaɗe a yadda yake jinsa. Ka zo ka tsaya wa mutane a kai? Ni wallahi har ka ban tsoro. Hajiya Zulaiha ta faɗi tana sake wani jan tsokin. Da ta gan shi sai ta ji hankalinta ya tashi, shi ya sa take mungun ƙiyayya da ganinsa. Ajiyar zuciya ya sauke kawai ya ɗauke idanuwansa a kanta. Zuciyarsa cike da takaicin ma zuwansa part ɗin nata. Ya juya ya bar part ɗin yana jin ta tana tsuki tana wasu maganganu. Yana fita ta bi bayan shi da kallo. Ta kai hannunta saitin jikinta har ta jiƙe. A ƙasan ranta ji ta yi da ma a ce zuwan nan da ya yi da mai lafiya ya zo, da ba za ta bar shi ya fita ba sai ta samu natsuwa. Lafewa ta kuma yi a kan kujerar da take kwance, yayin da jikinta gabaki ɗaya ya mutu. Jarud na shiga part ɗinsa ya nufi bedroom ɗinsa. Ya zauna a gefen gadonsa ya yi tagumi. Shi fa ya rasa gane me ke faruwa da shi. Yana neman wanda zai gaya wa wannan lamarin ya warware masa. Amma kuma sai dai ba zai iya ba. Ya kula hankalinsa baya tashi sai akan Batul. Duk da dai bai ga Aisha ba, amma yana ji sam bata ran shi a wannan mood ɗin. To me ke faruwa? Ya tambayi kansa cikin mamaki. Bai taɓa jin irin labarinsa ba ko a mafarki sai yau. Zurfafan tunani ya shiga yi. Shi dai ya san yana ma Batul son da duniya bai taɓa yin irinsa ba. Sannan ko a tarihi bai taɓa jin tarihin soyayya irin wanda yake yi wa Batul ba. Tun a daren ranar da ya fara ganin sumar kanta, ya fara santa.
Yau ya ga kaɗan daga sumar kanta. Don haka ya tabbatar da sumarta ne ya gani ran da ya fara zuwa gidansu da ke unguwar Dosa. Wato ranar da jikinsa ya fara sauyawa daga rayuwar da yake a baya. Gaskiya ina son Batul, ya faɗi a bayyane. Sunanta kawai da ya ambata yanzu sai da yanayin jikinsa ya motsa. Haka kawai ya tsinci kansa da yin sujjada, irin sujjadar godiya. Ya jima a sujjada yana ma Ubangiji godiya. Ya ɗago daga sujjadar sai murmushi yake yi. A yau ni Jarut na fara jin sha'awar mace a rayuwata, ya faɗi a bayyane yana mamaki. Bayan shekara 50 bai taɓa jin wannan yanayin ba sai yau. Tun da ya shiga mood ɗin nan sai yau ya ji yana sha'awar ya kusanci mace. Alhamdulillah, ya Hayyu ya Qayyum. Ina son ki Batul, kuma ina kan son ki. Na ji daɗin zuwanki cikin rayuwata. Ya sake faɗi ga baki ɗaya kamar an masa asiri yake jin kansa. Sai tunanin yadda ya zauna a kan cinyarta yau ya sha mata baki yake yi. Kwana yayi yana ibada kuma yana waɗannan tunanukan. Bayan ya yi sallar asubahi ya kwanta, ya dinga mafarkin gashin nan. Bayan gari ya waye, ya shirya ya fito tsaf da shi. Yana fitowa compound suka yi kiciɓis da Malam Wanzam yana niyyar zuwa part ɗinsa. Jarut ya gaida sa cikin girmamawa, Malam Wanzam ya amsa. Hannunsa riƙe da waya da wani fayil. Zan je part ɗinka kenan kuma gashi mun haɗu. Kwana biyu ka ɓoye uban ɗakina, ka yi wuya kamar kuɗi. Jarut ya sosa ƙeya haɗi da murmushi ya ce, "Eh wallahi. Jiki da jini, babana, sai da hutu." Malam Wanzam ya ce, "To Allah ya ƙara sutura. Don isar Annabi sallallahu alaihi wasallam." Jarut ya amsa da sallallahu alaihi wasallam amin. Ya na ganka da fayil? Jarut ya tambayi Malam Wanzam yana kallon fayil ɗin hannunsa. Malam Wanzam ya ce, "A motarka na gan shi. Ina ga ko takardu ne a ciki ka mance da su. Sannan ana ta neman ka a waya ba ka ɗauka. Shi ne aka kira ni manaja ɗinka na Lagos ya ce ya kamata ka zo tun last week kuma shiru baka zo ba. Akan aikin ma'aikatan nan." Jarut ya ce okay. Shi shaf ma ya mance da tafiyarsa Lagos gaba ɗaya. ‘Yar mutane ta sha masa kai. Kuma gaskiya baya jin zai iya tafiya ya yi awa 10 ko kwana 10 bai ganta ba. A halin nan da yake ciki. Yanzu haka da ya kwana yau bai ganta ba, shi kaɗai ya san me yake ji. Malam Wanzam ya miƙa masa fayil ɗin ya amsa ya buɗe ya ga takardu ne a ciki. Ya mayar ya rufe ya miƙa wa Malam Wanzam. Yana faɗin, "Babana, ka aje min fayil ɗin a gurinka. In zan tafi Lagos ɗin da shi zan tafi. Ai tare za mu je ko?" Malam Wanzam ya ce, "To." A yadda ya amsa Jarut ya fahimci bai so su tafi taron. Ya san dai saboda bai so ne a raba shi da matar shi. Idan uwar kamar 'yar take. Ni ai ina ganin ƙoƙarin ka ma da kake iya fitowa. Jarut a ransa ya raya hakan. Har mota Malam Wanzam ya rako Jarut, ya so ya yi driving ɗinsa. Jarut ya ce a'a. Jarut ya ja mota ya fita. Malam Wanzam ya fice a gidan zuwa gidansa. Yanzu bai da sukuni time to time ko ya zo aikin zirya zuwa gidansa yake. Amarci kawai suke ci saboda ba Batul, daman ita ke hana su rawar gaban hantsi. Yanzu kam ya wataya yadda yake so. Gudu sosai Jarut ya dinga yi saboda ya isa gidan Ammu. Ai yanzu fa ya san an bani da ganinsa ya ga guri. Don yana jin nauyin Ammu ne ma da tun asuba zai zo. Ya tsaya ya mata siye-siyen kayan cakulet da ice cream da yawa sosai. Kai ba ka ce jiya ya siya ba. Siyayya sosai ya yi kamar bai san zafin kuɗinsa ba. Bayan ya gama siyayyar ya tada motar zuwa gidan Ammu. Daman saura ƙiris ya ƙarasa. Yana dab da isa gidan, Malam Wanzam ya kira sa. Ringing biyu ya ɗaga. Daga cikin wayar Malam Wanzam ya ce, "Yauwa ranka ya daɗe.
Daman na ce zuwa yaushe ne tafiya zuwa Lagos ɗin? Ya ƙara kira na, kaga sai in gaya masa ranar da za mu je. Jarut ya ce, zuwa nan da 3 days. Ƙila mu gani. Malam Wanzan ya ce, haba ranka ya daɗe, ni na sha gobe za ka ce? Tunda ka ji an ce ana buƙatar ka, to ana buƙatar ka ne. Ya kamata ka je ka dubo dukiyarka. To bari dai mu gani, amma gaskiya ba gobe ba. Za dai mu yi magana. Malam Wanzan daga cikin wayar ya ce, to shikenan. Jarut ya katse wayar. Daidai ya danna hancin motar shi cikin gidan, ko fakin bai yi ba a daidai. Duk ya ƙosa ya fito ya nufi falon Ammu. A ransa ji yake yi kamar an masa kyautar aljanna saboda kawai zai ganta. Farin ciki kamar zai kashe sa. Ya sako kai da ledoji a hannu, bakinsa ɗauke da sallama. Ita kaɗai ce zaune a falon, Ammu ta shiga wanka yanzu. Da ta ji sallamarsa ta ɗago ta kalle sa, kunyarsa duk ta rufe ta. Na abin da ya faru jiya. In ta kalle sa, sai ta ji a ranta ina ma Khalid ɗinta ne. Murmushi Jarut ya saki da ya ga ita kaɗai ce a falon. Daman yana da ƙudurin kawai ya sunsuni wuyanta yana zuwa. Ya ƙure ta da ido, ta sha doguwar rigar atamfa mai mugun kyau. Ta amshe ta atamfar, ta kashe wani mugun ɗauri. Ta yi matuƙar yi masa kyau. Yau ta fi kyau a kan jiya. Ya ijiye ledojin hannunsa a gabanta. Ta gaida sa ya amsa. Bata ankare ba ta ji ya zauna kusa da ita. Kasancewar kujerar two-seater take zaune. Ta sha zaman zai yi kawai. Bata sake ankarewa ba ta ji bakinsa a wuyanta ya manna mata wani irin mugun kiss, wanda jikinsa da nata sai da suka amsa lokaci ɗaya. Ya sunsuni wuyanta, ya ji mugun ƙamshin nan nata da yake so ya ji. Sai da ya lumshe ido. Cikin hanzari ta tashi akan kujerar, gudun kada Amma ta zo ta gansa a hakan. Murmushi ya bi ta da shi yana bin ta da ido. Ta koma kujerar one seater kusa da shi. Sai kallon direction ɗin da ƙirjinta yake yi. Ina Ammu? Jarut ya tambaye ta. Ya kula ba ta iya kallon sa ido cikin ido. Sai dai ko ta kalle sa ta yi saurin ɗauke ƙwayoyin idonta. Ta shiga wanka. Jarut ya ce, yawwa, a ransa. Farin ciki ya ji sosai, yana kallonta yana murmushi a ransa ya ce, wallahi ina son yarinyar nan kamar jijiyoyin da ke yawo a jikina. Ya faɗi a ransa sai kallonta yake yi, yayin da take ƙara kwanciya a ransa. Ji yake yi kamar ana masa ambaliyar ruwan ƙaunarta a kogin zuciyarsa. Kamar ya sace ta ya ije ta a bedroom ɗinsa. Ya ci ya sha ya batse, ya ci gaba da kallonta. Shi ne kika gudu kenan? Ya ce still yana kallonta. Ta yi shiru bata ce komi ba. Ya taso ya dawo inda take, kanta na ƙasa bata ankare ba. Kawai sai jin bakinsa mai ƙamshi ta yi a cikin nata. Ya saki wani mugun ajiyar zuciya kamar maye. Ya shiga tsotson harshenta. Yayin da numfashinta da nasa ke shiga cikin hancinan juna. Jin kamar ana tahowa ya sa Batul ta ture sa da ƙarfi, tana faɗin, ga mamanka nan. Ta kalli hanyar saukowa daga sama, a tsorace ta sauke ajiyar zuciya. Ganin ba ita ba can, daman dai ta san da wuya ta fito yanzu, saboda bata jima da shiga wankan ba, kuma tana daɗewa in ta shiga. Ajiyar zuciya na zallar tsoro ta sauke. Jarut da ke zaune ƙasa, da ta ture sa ƙasa ya zauna kan kafet kusa da ƙafafuwanta. Sam bai ji komai a ransa ba, da ta ce ga maman shi nan. Shi in dai zai samu natsuwar da yake samu irin wannan baya jin tsoron Ammu. Bari in bar falon kar mamanka ta zo ta gan mu muna wannan abun. Cikin hanzari Jarut da jikinsa ya yi laƙwab saboda yanayin da ya tsinci kansa. Ya ce, dawo ki zauna please, na daina. Kin ga, bari ma in koma waccan kujerar, wallahi na daina. Da ki bar falon nan gwara in haƙura.
Ya nufi kujerar two-seater ɗin ya zauna, jikinsa har rawa yake yi. Sai lumsar ido yake yi. Har idanuwansa sun fara canzawa. Suna zaune Batul kanta na ƙasa, Jarut kuma idanuwansa na kanta. Ammu ta fito ta same su. Jarut ya yi saurin controlling kansa, kar Ammu ta gane yana kallonta. Jarut ya tsugunna ya gaida Ammu, ta amsa cikin so da ƙauna, sai kallon shi take yi. A ranta tana mamakin yadda har yanzu bai warke ba, bayan mai maganin ya gaya mata zai warke da zaran an yi auren. Sai yanzu take nadamar auren ma da ta masa na dole. Tausansa ya rufe ta sosai, abinka da zuciyar uwa. In ta tuna matsatsin da ta dinga masa, sai ta ji ba daɗi. Jiya ma da ta gan shi sai da ta yi ƙwalla cikin dare da ta farka, kawai tunaninsa ta dinga yi da halin da yake ciki, da kuma halin da ta sa shi na ƙara aure. Da ta ga ya rame, sai ta yi tsammanin ma ko ƙila don auren ne ya sa ya rame. So take yi ta ga hankalinsa ya ɗan kwanta, sai ta ce masa kawai ya saki yarinyar mutane ta huta. Ita ma Batul ba son Jarut ɗin take ba. Hajiya Fatima ta kula da haka. Sau biyu tana jin Batul na waya da namiji. Kuma da ji ta san wayar soyayya suke. Ta duba kayan da ya siyo ma Batul na ciye-ciye, ta yi masa godiya sosai. Bata kawo komi a ranta ba. Gidan har dare, tare suka ci abincin rana da na dare. Duk inda Batul ta bi, idon shi na kanta. Ta kuma shiga ransa sosai. Komi nata a natse take. Yarinyar na da natsuwa sosai, uwa uba ga kyau. Kyan tana matuƙar ƙara ɗaukar hankalinsa a kanta. Ji yake yi kamar ana masa wahayin son ta a zuciyarsa. Har mamaki yake yi, babban mutum kamar shi amma son ƙaramar yarinya ya sa zuciyarsa gaba. Har yana nema ya zauce. Shi da kansa ya san wasu lokutan abubuwan da yake yi ba na masu hankali ba ne. Ƙarfe 10 na dare Ammu ta ce ya tafi gida saboda ba ta so ya dinga dare kan hanya. Duk da ba su da nisa, amma shi kaɗai ya zo. Ba ta so yau ya kai time ɗin jiya ba. Jarut da bai so hakan ba, amma bai mata musu, ya ce, "To Ammu, ina ga ma zuwa next tomorrow zan yi tafiya zuwa Lagos insha Allahu." Hajiya Fatima ta ce, "To, lafiya ko?" Jarut ya ce, "Lafiya lau Ammu. Ina gina wata masana'anta ne, sannan ma na jima ban je ba. Na jima ban je Lagos ɗin ba, na ga kasuwancin nawa. Ya yake tafiya?" Ya ƙarashe maganar sai yana satar kallon Batul, wadda ke zaune a kan kujerar one seater, duk tana jin me suke cewa. Bata ce komi ba. Jarut na zaune a kan kujerar two seater. Kujera ɗaya suke zaune shi da Ammu. "Shikenan uban mai martaba, Allah ya kai mu. Rabbi ya tsare min kai, Allah ya yi maka sutura har a aljanna. Allah ya ƙara wa kasuwa albarka." Jarut ya amsa da amin. Ya ji daɗin addu'ar mahaifiyar tasu a gare sa. Jiya zuwa yau har ka marmaro. Wallahi ban ji daɗin ramar nan da kai ba, sai na ga kamar kana cikin damuwa. Jarut ya ce, "A'a Ammu, damuwata ta gushe. Kar ki sa damuwa don Allah a ranki." Ya ƙarashe yana satar kallon farin cikinsa Batul. Hajiya Fatima ta numfasa ta ce, "Shikenan uban mai martaba. Allah ya yi maka albarka, Allah ya raba ka da duk abin da zai dame ka duniya da lahira." Jarut ya amsa da amin. Haɗi da miƙewa zai bar gidan. Zai bar gidan ne ba don yana so ba, saboda bai gaji da ganinta ba. A ransa sai addu'a yake yi Allah ya sa Ammu ta ce Batul ta raka sa kamar yadda ta ce jiya. Ya yi ma Ammu sallama ya juya zai fita, har ya kusa ƙofar fita. Ya tsinkayo Ammu na cewa, "Tashi ki raka mijinki, kin ji 'yata?" Batul ta miƙe ba don yau ma tana so ba, sam bata so ba. Saboda ta san dole sai ya dinga taɓa ta. Za ta nufi bedroom ɗinta domin ta ɗauki hijabi. Ammu ta ce ta sa nata. Ta ɗauka ta saka.
Daidai Jarut ya fita a falon, ya tsaya a corridor ɗin ƙofar da za ta fitar da shi daga falon zuwa waje. Yana jiran fitowar Batul. Tana fitowa daga falon ta gan shi a corridor, tana ta addu'a Allah ya sa ma kafin ta fito ya wuce. Ashe yana nan? To mai sauraro.